Kin tabbatar hakan shine mafita?
Sosai ma kuwa, domin sai an gwada akan san na ƙwarai, kuma dole ne a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro.
Ni fa ina tsoro, domin a garin tone-tone kaza take tuno wukar da za ta yanka kanta. Sanin kanki ne ina matuƙar son Habib, kuma duk rintsi ba zan iya rabuwa da shi ba.
Wannan ita ce babban matsalar ki, wanda da baibayin zargen soyayya ya zarge zuciyarki.
Ban fahimci abin da kike nufi ba, Lubabatu.
Kin makance, ba kya iya ganin kowa idan ba shi ba.
Ki yi amfani da ƙwaƙwalwarki a matsayinki na ke ma wayayya. Mazan yanzu ba abin yarda ba ne. Za ki ga namiji ya yi saving number mace da sunan namiji, ko ki ga ya saka oga, ko ki ga ya sa manaja da abubuwa makamantan wannan. Idan kuna tare aka kira shi, sai ki ga yayi simi-simi ya fita waje da nufin zai yi waya da oga. Ashe mace ce, da kin yi sakaci sai a shaki basilla. Balantana shi da yake celebrity, ai komai zai iya faruwa.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Waya ta ko? Waya ta ta ringe.
Ana ta kiran ka.
Dama na san za ku sha kira. Manaja ne ke kira na.
To ka kira shi mana ka je akai.
Ah, ba sai na kira shi ba idan na fita, tunda da dama yanzu fita zan yi, ina ganin duk abin da ya kamata ma ya can kawai.
To ka jira ni mana mu fita tare.
A'a, haba Farida. Na san fa yau ba za ki labarai ba. Ko ba yanzu kike fita ba, me zai sa kuma kawai ni yanzu na riga na gama shiryawa, mutane suna jira na, kuma a ce sai mun fita tare?
Don Allah ka yi haƙuri ka bari in fita. Zan ɗan je in haɗa wannan ne materials ɗin da zan yi amfani da su a next program ɗina.
Kenan yau program zaki. Amma dai da kin bani dai daga baya sai ki taho ki kuma.
Kaya kawai zan canza, minti 3 yayi yawa.
Haba Faridandan. Faridandan na samu Faridandan.
Ka fa jira ni amma a nan.
Mai ruwan ido ya a kira shi mayaudari domin rawa.
Shikenan.
Kar fa ka tashi, ka jira ni a nan.
Kawa buga tambari.
Ba matsala.
Fankama yake shi masoyi ne a cikin gari. In so ya tashi juya masa baya zai shige garari. Ƙarshensa ɗanɗanar zafin so ya zarge zuciya. Mai kyawun halitta.
Zarge, zarge.
Yanzu Farida, kina nufin sai yanzu da kika zo office sannan zaki tattara materials ɗin da zaki shiga ki program da su? Baki makara ba kuwa?
Ai ina ganin ma canza topic ɗin zan yi. Ni magana akan matsalolin da ke faruwa a gidajen aure. Musamman ma akan mazan da ke cin amanar matansu. Ko ya ka gani? Honi ka yi shiru baka ce komai ba.
Yeah, it's nice idea. Amma me yasa ba za ku canja topic ɗin ba? Maimakon akan matsalar maza, ku yi akan mata. Su ma matan da yake gani ba akwai tasu matsalar fa gagaruma, wadda most of the time ma zaki tarar su matan su ne suke haifar da matsalolin da ake samu a gidajen auren har aka kai ga rabuwa. Ban ce maza ba su da matsala irin tasu ba, suna da ita gagaruma, musamman aka yi la'akari da cewa masu ne shugabanni. Amma ina ganin ku fara tattaunawa akan matsalar matan kafin a tsallaka ɓangaren maza. Ina ganin kamar hakan zai fi.
Ka ga ma program manager ɗin namu ya canja min topic ɗin da zan yi. Wai wata shugabar ƙungiyar matasan zawarawa ce za ta zo, za mu tattauna akan matsalolin da suke fuskanta.
Perfect. Wannan ma yafi. Hankali zai fi kwanciya.
Ni dai gaskiya ban ji daɗi ba da aka canza min topic. Ni bana ma na fuskanci program manager ɗinmu kwata-kwata baya son laifin maza.
Kuma na ga kai ma kamar kana supporting ɗin shi akan haka. Honey, ka tabbata ba komai tsakaninka da wannan PA ɗin taka?
Nothing. Ba komai, my dear. Trust me mana. Haba, ki yadda da ni.
I do, na yarda. Kawai dai ina damuwa ne saboda kare martabar mijina.
Ni kuwa na san haka. Tun daga shi yanzu kin min da baibayin zargi saboda halin tsaro.
Anyway, bari in shiga ciki. Amma fa ina neman alfarma idan na gama ka zo ka ɗauke ni.
You're welcome. Yadda kika ci haka za a mai dear. Aikin fa ƙarfin nan. Dole fa in taka miki. Sai na ga shiga ki kuma a lulluɓe min fuskar nan. Ba na so ki damu.
Haka ne kam. To ni bari in tafi. To, na bar ki lafiya.
Zuciya na tare da abin da take ƙauna, ko da yana kusa ko nesa. Hakan ba zai hana ta shauƙin ko begen masoyinta na gaskiya ba. Nisantar abin da zuciya ke ƙauna ba zai sa ta gajiyawa da dakon jiran abin da zuciya ke ƙauna ba. Wanda masoyin gaskiya ne kaɗai zai iya tirsasa zuciyarsa aikata hakan. Misali, me ke faruwa idan an saka mayen ƙarfe a tsakankanin ƙarafuna guda biyu makusanta juna?
Zai yi ƙoƙarin zabarin su domin haɗe su guri guda.
Yawwa, to wannan shine kwatankwacin zuciyata da taki. Abin da ke zabarinsu kuwa ita ce soyayya.
Damuwata ita ce, ka riga ka shagwaɓa zuciyata da nuna kulawarka a gare ni. Baya ga daɗaɗɗen kalamanka masu sanya ta nutsuwa a koda yaushe. Yayin da tozali da fuskarka ke ƙara wa idanuna ƙarfin gani. Wannan shi yake nuna min zuciyata za ta ɗauki azumin da ba ta yi sahur a kansa ba, na rashin samun kulawarka kamar yadda ta saba. Kunnuwana kuwa za su kuramce da rashin jin daɗaɗɗen sautukanka, yayin da idanuwana za su makance na rashin ganin kyakkyawar fuskarka mai ɗauke da murmushin da ke sanya ni farin ciki a zuciyata.
Haka zalika ni ma. Amma ina son ki sani cewa dan na tafi bautar ƙasa nesa, ba hakan yana nufin shine ƙarshen soyayyarmu ba. Duk duniyan nan da zan shiga, ina son ki sani cewa zuciyata tana tare da ke 100%. Kuma na miki alƙawari zan dinga dawowa kowane ƙarshen wata domin ganin kyakkyawar fuskar nan taki. To, yanzu abin da zai faru, bari mu yi selfie, saboda idan na tafi zan yi saving ɗin shi akan screen ɗin wayata. A duk lokacin da na taɓa wayata sai in rinƙa ganin kyakkyawar fuskar nan taki. Kuma idan abokanai suka tambaye ni sai in ce kai matata ce fa. Bismillah.
Zarge, zarge.
Subhanallah.
Cikin gida. Bana nan, bana nan dole ka shigo har cikin gida na. Yo da ban wunin ba ka ganni har na fita in je unguwa in dawo? Ai lafiya ta kalau ka san na wuni. Kana nan kana zazzaga mata irin wannan surutan naka da ka saba ko? Ko da yake ba laifinka ba ne. Ga bakan ja min wannan matsalar nan. Ka tsaya mana da. Ka tsaya. Kin ko za ta mu da ke.
Mugun kulli warwarin
Ni dai gaskiya inna kina shigan mun rayuwa yanzu gashi kin man asarar selfie ɗin da za mu yi tare da
Ai ni na sani. Wallahi na sani dama tatsuniyar gizo ce ba ta wuce ko. Wai ke yaushe za ki daina wahalar da kanki akan yaron nan ne?
Tsanaki.
To ki tashi ki je ki ɗebo mana ruwa, kin ga ba mu da ruwan girki a gidan nan, ba mu da ruwan da za a yi wanke wanke. Barantana wanda za ki je in kin gama ƙaryar taki a ɗaki ki je ki wanka. Najatu, na rantse da Allah ki kiyaye kanki. Wallahi tallahi ki kiyaye kanki, ki cire wa kanki wannan damuwa akan wannan yaron. Wai ke sai kin haifar wa kanki matsala ne akan shi? Haka kawai ki zauna kina mafarkin da kwata-kwata a rayuwa ba zai taɓa zama gaske ba.
Yanayi mai sanya taki ya sa wasu su yi raki, cikumurɗa ce ta rayuwa mai sanya mutum a jijiya.
Wallahi Najatu, ki ji abin da nake gaya miki, ba kina wani kakkau da kai kina rarraɗa, ki tashi ki je ki ɗebo ruwa, na gaya miki.
Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum a damuwa, lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Sannu ku gajiya.
Yawwa sannu.
Yau sannu. Mun zo wurin Habib ne.
Bayi nan bai ƙaraso ba.
Yanzu ya za a yi kenan?
Kawai ina ganin mu bata saƙon ta ajiye masa tunda kin ga kasuwa za mu je.
To gashi idan ya zo ki bashi list ɗin sunayen bikin ne.
To, a ce masa in ji waye.
Ce masa Husna ce daga gidan Madaki. Zan ma kira shi a waya za mu yi magana kawai.
Ke to ba matsala.
Don Allah ki ce masa waƙan nan yayi daɗi sosai.
Kar ki sami damuwa in dai Habibu ne ba ku da matsala.
Shi kenan mun gode sosai.
Allah ya sa. To shi kenan sai
Shi kenan gaida gida.
Yake takawa so ya buga tambari. Fankama yake shi masoyi ne a cikin gari. In so ya tashi juya masa baya zai shige garari.
Wai, wannan irin list ɗin da yawa haka?
Ƙarshensa ɗanɗanon zafin so ya zarge zuciya.
To ina ga dangin su ne gabaki ɗaya a ciki.
Mai kyawun halitta a gare ki ba makusa, walwal mai walwalin tauraruwa a gare ni ba ki ginsa. Hasken idaniyata karki min nisa, dan na shige a kogin soyayya ta kina yi nisa.
Ye. Ta. Amma wannan ya
San ki ya zargin zuciya
tashi! Au har canjawa ma kika mai da kanki inda ƙafafuwan suke da?
ba kimin alƙaw
Najatu, kin san Allah, ki tashi mu je ki ɗebo ruwa. Na gaya miki aiki ne da yawa a cikin gidan nan yana nan yana jiran ki, ba za ki je ki yi ba?
zarge.
Ba za ki je ki ɗebo mana ruwan ba, zama za mu yi yunwa ta kashe mu a cikin gidan nan?
Kulli.
Tashi, tashi.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba. Zarge.
Ni fa ina jin tsoro. Bar batun jin tsoro.
Don wannan ita ce kaɗai mafita a gare ki. Saboda ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Fatima, ki taimaka min mu tafi tare. Domin zuwanki zai sauƙaƙa abubuwan da nake gudun faruwarsu.
Babu inda zan je. Saboda a baya babu yadda ban yi da ke ba akan ki gaya musu gaskiya kika ƙi. Kina ganin kamar wata ranar balli ba zai tashi ba. Ga shi yanzu ya tashi. Ya shiga zargi, ya kama ƙafafunki kina neman mafita. Shi yasa masu iya magana sukan ce kayan aro baya taɓa rufe katara. Ke kuma kin ɗauki rayuwar ƙarya kin ɗora ma kanki. Ba ki da gashin wance ki ce za ki yi kitson wance. Idan kika yi sa'a al'amarin ya daidaita. Idan kuma kika samu akasin haka, duk sai ke biyu babu. Domin su kansu na tabbata kawunansu a rarrabe yake.
Dama da dama da na sani su suke biyo bayan yanke hukunci cikin fushi. Yarinyar nan lokaci guda ta kulla zargi tsakanin kafafuwanku, wanda kamata ya ce kun ɗauki lokaci wajen warware wannan abin da ta muku don gano bakin wannan zaren. Amma kai lokaci guda ka ɗauki almakashi ka datse alaƙar ku. Yanzu kuma kake lalaban inda za ka kamo bakin zaren don ɗinke matsalar.
Yasho, wai laifina kaɗai kake gani? Wai ba ka ganin musulmin al'amarin nan? Laifina kawai kake gani?
Ba wai zuwa ne mai maimaita abin da muka sani a baya ba. Yarinyar ta riga ta ci riba akan abin da ta aikata tsakaninku. Kawai mu yanzu mafita muke nema kawai. Amma fa ni yanzu da na shigo ma kamar yarinyar na gani a bakin ƙofar wajen nan.
What? Tausi.
Firdausi ita na gani a bakin ƙofar nan.
Firdausi.
Ina ko wannan Ummi na ce? Ummi na mace ce mai kamala wanda kuma take killace jikinta, wanda ba ta sa irin wannan kayan. Kullum za a ganta cikin hijabi, cikin sutura mai kyau.
Ummi ce fa. Ai dama na faɗa maka, wallahi idan kwana za ka yi a nan daddare sai ka ga motoci kala-kala daga masu kawo ta sai masu zuwa su sauke ta, kuma baka isa ka san lokacin dawowarta ba.
Farin ciki na kai zan nuna, a yanzu ban da buƙatar zaɓi.
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga mutum iya mutum amma zuciyar shi babu kyau.
Ke fa Kairat matsalar ki kenan fa, zargi.
Amini fa ba zargin ta nake ba, gaskiya ni dai na faɗa.
Ummi Nawara ba za ka same ta ba. Ai ta ma riga ta zama tawa. Ba za ta zama taka ba.
Wai me yasa mutanen kirki kullun ƙara ƙarewa suke? Sai na banza irin ku. Allah ya mun tsari da kai. Allah ya mun tsari da wannan mummunar manufan taka.
Komai da ya riga ya wuce. Yanzu gaba ya kamata mu fuskanta.
Wa'annan yaran da kike ganin yaran masu kuɗi sai a sha manyan kaya da wata shegiyar hula, sai tafiya ta yi tafiya za ki gane ba ƙananan 'yan tantirai ba ne.
Kana motsa zan tarwatsa ma kai. Sajo! Sa! Arrest him!
Illa bai menene me ya faru?
I said shut up, my friend!
Duk wani ɗan sanda da ka gani sai da ya rantsuwa akan cewa zai kare rayuka da dukiyoyin al'umma ba tare da nuna bambancin yare ko addini ba.
Ummi Nawara zo taho ‘yar uwata.
Waye wannan Ummi? Ko da shi ne mijin naki?
Eh, shi ne mijina.
Shi ne mijinki?
Tabbas ni ce, domin na fi son ka akan Ummi. Kada ka yi wa zuciyata gardama, don tun ran da na fara ganin ka, na ji na kamu da son ka. Jini na da soka suka yi sabo, babban sabo da kai.
Adamu, wannan wace irin jaraba ce? Daga kallo ɗaya, rana ɗaya, magana ɗaya, duk ki fita da mutane hankali?
Barkaci. So tamkar jirgin sama ne a cikin sararin samaniya. Babu wanda ya isa ya hana shi zuwa inda zai je, sai ya sauka inda zai je. Haka son ka yake a cikin zuciyata. Babu wata mahalukiya da ta isa ta yi min katanga da samun ka a matsayin miji.
Mai da wukar haka dan Allah, ya isa haka dan Allah.
Shin kama wata baiwar Allah ka ɗauko, ka yaudare ta, sannan ka banzatar da ita kamar yadda ka saba.
Ummi Nawara kenan. To ai ni din da gaske mayanki ne. Kuma na tabbatar da cewa kin san da haka cewa ni mayanki ne, so ban ga amfani da sake tambaya ba kuma ko.
Ba na son ki, Aisha, kuma ba zan taɓa son ki ba, ina so ki.
Wannan shine babban kuskuren da zaka furta kuma a gabana, domin kam tamkar ka da aradu da kani. Dan wallahi sai ka yi rayuwa da ni, idan ka ga hakan bai faru ba, to ka mutu.
Ba zai yi.
Sai ya yi, Jabir.
Ba zai yi ba.
Sai ya yi.
Saboda me?
Saboda ina son ka.
Ni kuma Ummi nake so.
Ni kuma kai nake so.
Shirin Ummu Nawara zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar Altarib TV. Ku danna subscribe, like, kana ku danna alamar ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an fara ɗora wannan ƙayataccen shiri na
Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Kakkace ƙala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gwara ka faɗe ta yanzu, saboda nan da ɗan lokaci kalilan zancen zaman makokinka ake yi.
Ummi Nawara mai kyan hali.
Ummu Nawara.
Rabbana bai manta da ke ba.
Ku da haka ce mu.
Bai manta da ke ba Ummi. Bai manta da ke. Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Ummi Nawara, Ummi